Salamatu Ya'u. Da na haife ta da kwai matsala a bayanta. Da na haife ta da matsalan, kafin a zo a yi aiki sai ya taɓa mata kai. Su ne Allah ya haɗa mu da su a Gwagwalada, suka taimake ni, suka kawo ni nan, suka zo suka yi iya ƙoƙarinsu. Sai dai Allah ya biya su, su ma ya saka musu da alkhairi. Alhamdulillah, ba abin da zan ce, ina godiya ma Allah. Sabida mutanen da suka kawo ni sun yi bakin ƙoƙarinsu, aka yi aiki, kuma aikin ya zo bai yi kyau ba dai, yana fitar da kamar an samu matsala. Kuma asibitin ta zo ta sake ɗaukan ɗawainiya, aka sake wani aiki a kyauta.
Wallahi, tana samun sauƙi gaskiya. Gashi ma aikin da aka yi har an kunce. Alhamdulillah, kuma ya yi kyau. Mun gode Allah. Allah ya biya su, ya saka musu da alkhairi.
Gaskiya in ne na ga wanda ma yake tambaya wani asibiti muka zo, ai direct nan zan kawo shi. Saboda ba abin da zan ce, zan ce Allah ya biya su, ya saka musu da alkhairi, suna taimako. Daga su har likitocin, ba abin da za a ce, Allah ya biya su, tunda har a likitocin ma har da wanda yake bani taimako na kuɗi in ci abinci ni da yarinya. Saboda halin da ya ga ina ciki, ba abin da zan ce dai Allah ya biya su, ya saka musu da alkhairi.